Isra'ila na shirin mamaye yammacin kogin Jordan da goyon bayan ƙasar Amurka. Inda za ku ji fiye da mutane 22 sun rasu sakamakon rubtawan wuraren haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar Ghana. Gwamnan jihar Neja Bago ya sauke dukkanin kwamishinoninsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta sallami Ten Hag bayan wasanni guda uku. Tauraron ɗan wasan gaba Newcastle Alexander Isak ya kammala komawa Liverpool. Jama'a, barkanmu da warhaka. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Mudassir Sani da zan karanto muku cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar labaranmu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok ko kuma shafinmu na X ko kuma Instagram. Ko kusa www.nurulhaqnews.com. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Majalisar Tsaron ƙasar mamaya Isra'ila ta tattauna yiwuwar mamaye wasu sassan yammacin kogin Jordan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Faransa da wasu ƙasashe ke shirin amincewa da kafa ƙasar Palestine a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za yi a birnin New York. Rahotanni sun bayyana cewa ministan kuɗi Bezalel Smotrich ya matsa lamba a aiwatar da mamaya da suka kira da mai muhimmanci, sai dai Prime Minister Benjamin Netanyahu bai yanke hukunci na ƙarshe ba. Majiyoyi sun ce Amurka ta bayyana cewa hukuncin mamaya ya rataye ne a hannun Isra'ila, lamarin da ke nuna cewar ba su hana ba kuma sannan ba su amince kai tsaye ba. Inda za ku ji fiye da mutane 22 a birnin Ghana sun rasu bayan sun rubta a cikin ramukan ƙarƙashin ƙasa na haƙar ma'adanai a cikin yankin tsakiyar Ghana a cikin watanni 7 da suka gabata. A cewar Kwesi Dawud, daraktan yankin na hukumar kawar da afkuwar bala'i ta ƙasa NADMO, ya bayyana cewar waɗannan ramuka da aka yi watsi da su sun hallaka masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda ake kira 'yan galamzi. Haka kuma ramukan sun yi ajalin waɗanda ma babu ruwansu da haƙar ma'adanan, musamman mata da yara. Mr. Dawud ya bayyana wannan matsala a matsayin abin da yake matuƙar tayar da hankali, inda ya gargaɗin cewa yawan mutanen da lamarin ya shafe na iya zarta hakan sakamakon rashin samun rahotannin afkuwar irin waɗannan lamuran. Ya bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai bayan taron majalisar tsaron yankin, inda ya ƙaddamar da kwamiti na musamman domin ƙwato wuraren haƙar ma'adanai haramtattu a duka ƙananan hukumomi da ake haƙar ma'adanan a yankin. Wannan kwamiti zai yi aiki ne a yankin Assin North, Assin Central, Afa Dinkira S da kuma West, da kuma ƙaramar hukumar Komenda Abraham, kuma ya ƙunshi jami'an tsaro na NADMO, 'yan majalisar hukumar kula da muhalli, hukumar ma'adanai da kafafen yada labarai. Idan muka gangaro gida Najeriya, za mu ji cewa jihar Neja Umaru Bago ya sauke ilahirin tawagar kwamishinoninsa. Bago ya bayyana matakin ne yayin zaman majalisar zartarwa a jihar a gidan gwamnatin na jihar da ke Minna a yau Litinin. Jaridar Blueprint ta rawaito cewa sanarwar da sakataren yaɗa labaransa ya fitar, gwamnan ya yaba wa kwamishinoninsa bisa gudunmawarsu ga ci gaban jihar gami da musu fatan alheri a harkokinsu na nan gaba. Sannan ya ce ya dawo da sakataren gwamnatinsa na SSG, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati da mataimakinsa da su manyan jami'an gwamnatin nasa. Bari mu leƙa sashen wasanni, inda za mu ji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leverkusen ta kori Erik ten Hag, wanda tsohon coach ne a Manchester United, bayan buga wasanni uku ba tare da samun nasara ko ɗaya ba. Leverkusen ta samu maki ɗaya ne kacal bayan wasanni biyu da ta buga a Bundesliga. Ƙungiyar ta ɗauki Erik ten Hag a matsayin kocinta ne bayan da Manchester United ta raba gari da shi a watan Oktoba shekarar da ta gabata. A safiyar yau ne ƙungiyar ta aika masa da saƙon sallama daga horar da 'yan wasanta. Kamar yadda ɗan jaridar Fabrizio Romano ya rawaito. Tauraron ɗan wasan gaba kuwa na Newcastle Alexander Isak ya kammala shirin komawa Liverpool bayan an cimma matsaya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Rahotanni sun tabbatar da cewa Isak zai yi gwajin lafiya a yau tare da sanya hannu kan kwantaragi na shekara 6 wanda zai ƙare a shekara ta 2031. Liverpool za ta biya fam miliyan 125, yayin da Newcastle za ta karɓi jimillar fam miliyan 130 bayan yarjejeniyar ta kammala. Tuni ƙungiyoyin guda biyu sun riga sun yi musayar takardun yarjejeniya a daren jiya, yayin da ake sa ran fitar da sanarwa ɗaukan ɗan wasan a hukumance daga Liverpool. To mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq, sai editan da ya tattara kuma ya tace mana labaran, wato Ibrahim Hamisu. Sai jagora Sa'idu Suraji Ajingi, Nuruddin Kwankwaso ne ya sada ni da ku. Godiya ta musamman ga sauran abokanan aiki, ne Mudassir Sani nake cewa mu tara gobe da misalin ƙarfe 11:30 don jin mu ɗauke da sabon wasu labaran. Ku huta lafiya.